Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun auzubillahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Mun gode Allah da ya sake dawo da mu kan karatu da muke yi akan tarihin Borno, wanda muke cikin takardar Studies in the History of Pre-Colonial Borno, wanda aka Bala Usman da Nura Alkali suka editing, kuma aka buga ina ga 1986. Muna tattaunawa akan sarakunan Borno Sefawa wanda suka yi mulki 1981, 891 zuwa 14, zuwa 1846, afwan. To mun tattauna akan abubuwa da yawa da ya shafi asalinsu, kuma har yanzu muna ma cikin wannan tattaunawa don mu tabbatar da yaya asalinsu yake. To sati da ya gabata mun nuna irin tsare-tsare da ake bi a gano asalin mutane a tarihi. Asalin mutane wanda a turanci ake cewa genealogy, kuma a fannin karatun tarihi muke kira traditions of origin. To har mun gano yanda Larabawa da malamai na medieval period, wato ƙarnuka da ya kama daga zuwan musulunci har zuwa soma Renaissance guraren 15, 16 century. To a cikin waɗannan lokutan tsari da malamai suke bi su gano asalin mutane, mun ce har suna komowa takardu da ya gabaci zuwan Kur'ani da kuma labarai na mutanen na Yahudawa da na Larabawa, Farisawa, Habashawa da sauransu don a iya tsaro asalin mutane, saboda nasaba da ake ganin wato gidan da ka fito yake da shi akan rayuwa da kake. Musamman idan wato duk wani wai role da kai playing yanzu a matsayinka na ɗan adam, to role ne wanda aka bar wa wannan gidan, masu wannan jinin su ne wannan asalinsu. To a ciki mun ce har an dawo kan wato ambaliyan nan da aka sani a zamanin Annabi Nuhu wanda ya halaka al'umma, sai kuma bayan wannan ne aka zo aka sake wato gina civilization na ɗan adam, wanda kuma duk gida sun rabu daga cikin 'ya'yan Annabi Nuhu guda uku, Sham da Ham da kuma Yafith. To mun ce a karatun da ya gabata mun yi ƙoƙarin to in dai mun ce da wannan karatun ne ba mamaki aka iya gano cewa ai malaman Borno lalle lalle asalinsu daga Sefziyazan ne, asalinsu mutanen Himyar ne. To ta iya yiwuwa ta wannan karatun aka gane hakan. Amma yanzu dama shi rubutun tarihi ba wai ana nuna tabbas na abu ba ne, a'a, kawai ana za a faɗi abu ne ana ganin wato yiwuwan shi, possibility. To a possibility ɗin mun ce ai akwai possibility da possibility ɗin shine abin da yanzu muke karantawa. To a sati da ya wuce mun ce ai to duk gidaje da yanzu ake da su a duniya asalinsu yara gida uku ɗin nan ne. To mun ce su Sham su ne Larabawa da Yahudawa, kuma Ham su ne mutanen da ya shafi mutanen Afirka, baƙaƙen mutane, da sauran mutanen Asia da ba swa gidan.
Ba sa gidan Sham. So iya abin da muka faɗa kenan, har muka ce to in dai har haka ake ganewa, to bari mu ɗauko, tunda mun ce ai idan Sefawa in an yarda cewa jikokin Sef Ziyazan ne, to dole su zama Larabawa. Kawai saɓanin da aka samu a nan shine in yaran gidan Sefa, yaran gidan in daga gidan abun nan suke, Sham suke, to akwai na farko dai waɗannan a Afirka suke, a Afirka ma a Sudan, gurare da an fi sanin shi da bakaken mutane, kuma ba wai mutane da suke magana da yaren Yahudawa ba ne, ba Larabci suke yi ba. To saboda haka yaya za a yi a tabbatar da, ya za a yi a ce su jikokin shi Sef Ziyazan ne, tunda shi Balarabe ne kuma mutumin Himyar ne, ba a kuma san lokaci da ya yi hijira ya dawo abun nan ba. To saboda haka muka ce to in an ce za a bi ta launin fatansu, to matsalan da za a samu shine su ba su ce, inda muka tsaya last time kenan, ba su ce su mazauna asalinsu daga Borno suke ba, cewa suka yi sun yi hijira ne suka dawo. So saboda haka baka da tabbas na cewa wai lalle lalle su mutanen Sudan ne, zuwa suka yi. Daga ina nan gaba za mu binciko. Kuma idan ka ce ai su yaran, so duba da inda suka fito za a ce lalle lalle yaran Ham ne in dai za a bi wannan. Amma akwai abubuwa da kuma yake nuna saɓanin haka, misali cewa da suka yi su sun yi migrating from the north sun dawo southward. To wannan ya nuna kar a yi saurin yanke hukunci akan kasancewansu yaran Ham. Kuma mun faɗa inda ake cewa to mu maybe time da muka fara karanta su, time ɗin nan a yau da gobe ba mamaki auratayya ya sa sun dawo daga farare sun koma baƙaƙe. Tunda ai in ka zo gari da yawancinsu baƙaƙe ne, ba dole in kana so ka samu karɓuwa yau da gobe ka yadda za ku yi mu'amala wanda har ya shafi mu'amalan aure. Kuma maganan kuma dama an san Sefawa ɗin suna da wani ma policy wanda duk sarakuna da muke da su a rubuce a king list da ya iso mu, an nuna cewa iyayensu mata ba daga kabilansu suke ba, wato ba Magumi ba ne, wato ba zan zo Magumi ɗin dama mun ce Kanuri ɗin nan tarayyan yarurruka ne wanda suke da kusan tarihi ɗaya kuma suke da kamanni da sauransu. So shi yasa a yare, a ethnic group Kanuri ɗin akwai misali akwai mutane daban-daban. Ɗaya daga cikinsu ne Magumi, kamar akwai Tomagra, akwai Manga da sauransu. So su ne suka taru suka zama Kanuri ɗin. So what we are saying shine a cikin Kanuri akwai different tribal groups. So su Sefawa ɗin asalinsu ma a cikin Kanuran ma su Magumi ne. So saboda haka a king list da ake da su duka Abun mamaki, sai ga sunan sarki, sai kuma a kuma rubuta sunan mahaifiyar shi don a nuna cewa mahaifiyar shi ɗin nan fa ba Magumi ba ne. An yarda cewa wannan tsarin an yi ne saboda a haɗa kan mutanen, tunda ai yanzu idan wato kai ka ce wai su Magumi ɗin nan ga shi ma ana cewa baƙi ne, yaushe har suka zo har a ce sun kai su zama sarakuna? To kamun ka faɗi haka sai a ce a'a, kar ka kai maganan nan da nisa, ai ɗan wace ce, wace kuma babarka ce, ai wace ai daga kabilan ku ta fito, to ɗanta ne ai wannan ai in ka zage su ka zagi kanka ne. So irin wannan an yarda cewa an kawo deliberate policy ne, in har za ka zama sarki to dole mahaifiyarka za ta kasance daga wani kabila ba Magumi ɗin ba. Har ma wannan shi ya kai ga farin matsala da suka fara fuskanta na Bulala, don wasu suka fito suka ce su ma suna da right su samu shugabanci, don ai su ma suna da alaƙa da gidan ta wata mace. To wannan Bulala ɗin nan fitintununsu sai da ya kai ga ana yin shi ana kashe akwai lokuta da aka kashe sarakuna guda biyu a jere ko uku ma a duk cikin wannan fitintunun. To ana ta yi, fitintunun ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa, sai da ma su Sefawa ɗin suka haƙura da zaman Kanem, suka tattare Kanem, wato barin su Kanem na 1386 kenan, tattarewa suka yi suka gudu suka bar garin don a fitintunu da Bulala suka kawo. Bar musu Kanem ɗin aka yi, Kanem ɗin ma yana hannun Bulala sai da aka yi shekara kusan 200, sai da Idris Aloma ya dawo ne ya koma ya je ya ƙwato Kanem daga hannun Bulala. Kai ko ma yin capital a Gazargamu yana da nasaba da fitintunu da Bulala ɗin suke irin duk da an bar Kanem an shigo Borno, to ba su daina kawo musu hari ba. Kamun mai Idris Aloma, ina ga Idris Katagarmabe, shi ma sai da ya ta rigima da su a suna ma Gazargamu ɗin, saboda Gazargamu ya ɗan yi nesa da Lake Chad. Ai da ko in ka dubi irin gurare kamar Marte, ai Marte ya fi ma wato me zan ce, resources, da sai ka yi tunanin cewa ai da sun kafa daularsu a irin guraren nan, gurare da sun fi abun nan, amma ana tunanin suna tunanin Bulala ɗin ba ƙyale su za su yi ba saboda kusancin. To in ka lura da wannan sai za ka yarda cewa to auratayya da suke ta iya yiwuwa lalle lalle daga wannan ne aka samu canjin launin fata. Don kuma a king list ɗin akwai wani sarki da aka kira shi da Sulum, na faɗa satin da ya gabata. Wannan surname da aka nuna mishi Sulum dai ba sunan mutum ba ne, duk da dai yanzu a cikin Kanuri akan samu mutane ana kiransu Sulum don wani abu. Amma asali shi Sulum yana nufin baƙi ne, mutum mai baƙin fata. To wannan sarkin sai aka ce mishi, aka mar surname, aka ƙara a sunan shi abun nan, sunan ƙari kenan, surname, aka ƙara mar Sulum. To sai ake ganin cewa to ƙara mar Sulum ɗin nan da aka yi ana so a gane cewa to wannan shine baƙi na farko da ya fara hawa kujerar mulki a cikin sarakunan Sefawa. To wa'innan abubuwa, to ka ga shi auratayya, ko kai fari ne, yau da gobe in an ci gaba da auratayya wani lokaci sai a samu a cikin 'ya'yan, in har an auri wacce baƙa ce ko baƙi ya auri 'yar gidan, to sai a samu wannan canjin launin.
To ka ga wa'innan, tunda baka san lokaci da wannan launin fata ya fara ba, don canja launin fata abun biology ne, ba wai shikenan in kai namiji ne ko ka auri baƙa dole ya zama fari ba. Wannan abu ne da bai shafi wai sarauta ko a'a, wannan wani abu ne wanda an sani in masu launi daban-daban suka haɗu, to ba abun mamaki ba ne a samu launin ɗaya daga cikinsu ya rinjayi na wani a kan ‘ya'yan da suka haifa. So saboda haka in ba daga ka ga mutum baƙi yau, kar ka sallamar ka ce to shi asalin asalin shi baƙi ne, ko kuwa don ka gan shi fari ka ɗauka cewa tun asali shi fari ne. Wannan yakan iya canjuwa don wasu dalilai. So duba da wa'innan shi ne aka ce kuma abu na uku da muka faɗa shi ne su a masana tarihin lokacin sun ce to fa duk yaran Ham, saboda tsinuwa da aka mishi, wanda an ma ce shi ai tsinuwan ya fi tasiri a kan yaron shi Canaan a turance, ya fi tasiri a kan shi, to duk yaran shi daga wannan zuwa har abun nan, duk baƙi da ka gani wai yaran jikokin shi ne, kuma tsinuwan nan ne ma ya kawo wannan canjin launi. Amma wannan ba abu ba ne wanda za a ce wai akwai wani inganci cikin shi, tunda ai akwai masu cewa ai asalin halitta baƙi ne. Yanzu kamar masu fassara mafarki, dream science, suna cewa in kai mafarki da wani mutum, mutumin nan ko ka san shi a zahiri, to in har ya fito maka a baƙi, shi mutumin ne ka sani amma ya fito da baƙin fata, to lallai lallai babu shakka wannan asalin mutum ne. Shi yasa wai ake cewa in kai mafarki, misali kamar mutane da yawa sun ce sun yi mafarki da manya-manyan malamai, manya-manyan sahabbai da sauransu. To yawanci in suna neman fassara a wani ɓangare na dream science, sai suke cewa to wanda kuka gani ɗin fari ne ko baƙi ne? To in dai har ko farin ma, misali Balarabe ne, ai an ba da siffan shi shi fari ne, to amma a mafarkin in ka gan shi baƙi ne, to ba ma wani shakka shi ɗin ne, don asalin shi ya fito. To ka ga maganan cewa wai tsinuwan ne ya dawo da mutane baƙaƙe, ka ga ba abu ba ne wanda wai za a yanke hukunci a kai. Akwai kuma waɗanda suka ce ai duk halitta farare ne, ai wasu abubuwa ne suka faru a tarihi suka dawo suka canja, wasu suka zama baƙaƙe a cikinsu. To wannan dai abu ne da Allah ya bar wa kanshi sani. Abin da dai muke cewa shi ne su a lokacin role da suka ba wa descendants, jikokin Ham, shi ne na bauta. Ba ko da ma mulki ya shigo hannunsu, tunda yakan faru ai wani lokaci wani ko mutuwa ya kawo ko hatsari ko wani abu ya sa sai a ga cewa babu ma wani mutum, ba wai lallai sai dacewa ba, babu wani ma da ya rage a bashi wannan mulkin sai wasu mutane. Wa'innan mutanen to sukan iya samun mulki, ga mulki ya shiga hannunsu, amma ba za su iya amfani komai ba. Sai ka ga ga su nan su kawai poster ne, suna nan kan mulki, sai dai wasu ne suke yi. Ba za ka yi saurin ganin su da charisma da sauransu irin dai wanda kake gani a jikin sarakuna ba.
So sun ce su descendants na Ham bayi ne a cikin kullum, kuma wannan yana da nasaba da tsinuwa da aka musu. So kuma sai aka ce to su Sefawa ɗin kuma a nan ba za ka yanke hukuncin su abin nan ba, tun da ai su role da suke, historical role da suka yi playing ba na bayi ba ne, na sarakuna ne. In fact, su wasu ne ma suka zama bayinsu. To in ka duba wayannan abubuwa guda ukun, to za ka dawo da su gidan Sham. Kawai dai dawo da su gidan Sham zai yi wahala, tunda a Afirka wato descendants na Ham wanda suke Afirka dole su zamanto ko Larabawa da muke da su ko Berbers. Berbers wanda su ne mazauna Sahara da kuma yawancin North Africa kenan. To da kuma Jews, saboda a Afirka muna da Jews lalle lalle, saboda mun san tarihin yanda suka shigo Masar da sauransu. Kuma ma ai su akwai lokacin da aka ce they were sun yi displacing, sun gagara tarayya guri ɗaya su zauna. To a wannan abun nan sun yaɗu ƙasashe da yawa. To amma muna da Jews a Afirka da yawa, guraren East Africa. Kuma dama ai East Africa me bambancin shi da guraren su? Ai Red Sea ne. Kuma muna da su a Masar, wato jikokin waɗanda suka dawo zamanin da lokacin da suka gudo suka dawo Afirka. To ka ga dai in ji Abdullahi Smith, a Afirka in an ce jikan Sham ne, dole wa'annan uku ne, ko Berbers ne, ko Arabs ne, ko Jews ne. So na farko, idan kana so ka dawo da Sefawa gidan Sham, to dole ne sai ka neme su a gurare ukun nan, ko cikin Larabawa, ko cikin Berbers, ko kuwa a'a cikin Jews. To za mu iya cire Jews kai tsaye, saboda ai babu wanda a cikin sarakunan Sefawa ya taɓa ma kawowa cewa su Jews ne, kuma ba mu taɓa ganin wani abin da ya haɗa su da Yahudawa ba. So saboda haka a gurare biyu da za mu iya dubawa shine cikin Larabawa da Berbers ɗin. To na farko, in an ce Larabawa, za mu iya mu rufe ido mu ce ai ba komai, tunda ai yanzu ma akwai Shuwa Arab. Zuwan Balarabe ya dawo Borno ba abun mamaki, ya dawo Afirka ba abun mamaki ba ne a yanzu yanda muke da su da yawa cikinmu. To za mu iya cewa ai za mu same su a cikin Larabawa. To kawai in muka yi wannan, shi ma yana da wani matsala, don zai kai mu ga ai sai mun duba wani gida ne a gidan Larabawa. To na farko, kamun mu je ga Larabawan, according to aikin Abdullahi Smith ɗin nan, cewa ya yi wannan Berbers ɗin nan da a kansu saboda so many times akan samu Larabawan ma suna kiran mutanen Borno Kanurai ɗin nan da Berbers. Mutane da yawa yanzu, A nan ma kiransu bari-bari da ake yi. To duk dai corruption na word Berbers ɗin ne. So Berbers, an san muna da Berbers a Afirka wanda ake kiransu Barabar, wanda Larabawa ba sa gane harcensu, ba sa gane harcensu, amma musulmai ne. Kuma suna nan guraren Habasha, Ethiopia kenan, da kuma East Africa, da kuma suna nan a cikin Sudan, wato Central Africa har zuwa West Africa kenan. So kamun mu fara zuwa ma ko dubawa Larabawa, su Larabawa ne, to ai mun samu sauƙi tun da Larabawan ma akwai wanda suke kiransu bari-bari. To sai dai inda suke nan suna kiransu Berbers. To sai dai inda akwai Berbers ɗin shine a Habasha da Zinj da Sudan. Sudan kuma shine inda Borno take. Ai Sultan Muhammad Bello a wani rubutu da ya yi, ai ya ce bayan bare-bare da ake da su a Borno, akwai su a East Africa da kuma Ethiopia. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne, saboda ko yanzu in ka yi searching wannan ko a intanet, sai ka ga ya kawo mutane wanda in ka gan su za ka gane lalle lalle suna da kamanni sosai, har ma ta guraren zanen fuska da sauransu. So saboda haka shi kalma bari-bari ɗin an same shi ne daga word Berbers. To kawai dai ka ga ko Sefawa ɗin ma, in dai ka ce za ka ɗauka daga sunan da ake kiransu shekaru kusan 1000, ba ka da buƙatan ka tattauna ya aka yi aka kai ga wannan. Da ko kawai za mu, tunda suna kiran kansu Sefawa shekara kusan 500, shikenan a tsaya a wannan, kar a nemi asalin shi. To in ba za ka yi haka akan Sefawa ba, dole in ka zo kan su Berbers, su bari-barin ma ba za ka tsaya a kan wannan ba, za ka ce to ya aka yi suka zama bari-bari ɗin. Duk da ma abin da zai warware matsalar nan simple ne, su sun ce sun yo gudun hijira ne daga wato north sun yi south. Wannan gurin nan da suke faɗa north ya kama guraren Sahara Desert har zuwa Maghrib, North Africa, guraren da suke zama ne, gurin zamansu ne. To duka dai wannan flood, wannan fitowan Sahara ɗin nan ne ya watsar da shi ne watsar da Berbers ɗin suka yaɗu, yawanci suka yi North Africa da kuma guraren da a Saharan abun bai ci sosai ba, da kuma waƴanda suka yi kudu suka shigo guraren Central Africa da West Africa da sauransu. To wannan kenan. To yanzu sai a ce to in dai su Berbers ne, ya aka yi suka zama Berbers ɗin? Bari a tabbatar. Abdullahi Smith ya ce na farko in ka duba abubuwan da yanzu muka faɗa na kasancewansu su masu hijira ne daga north, in ka duba wannan za ka ce, in ka duba daga inda suka yo hijiran, za ka ce wa'innan lalle lalle ai Berbers ɗin ne. Sai dai kawai ya ce ta iya yiwuwa sun zama sun yi undergoing Wani transformation ne wanda ya yi barbarizing ɗinsu, ya dawo da su, su ma ba wai asalinsu ba ne Berbers, a'a, influence na Berbers ɗin ne a kansu. Kamar yadda muka ce ai kasancewansu baƙaƙe zai iya yiwuwa cuɗanyansu da baƙaƙen mutanen ne su Sefawa ɗin ya dawo da su baƙi. To za a iya yiwuwa, ta iya yiwuwa a kasancewansu Berbers ɗin ma in ba a duba ba zai yiwu a yi kuskure, don ba mamaki su ma influence na Berbers ɗin ne ya dawo da su Berbers, asalinsu ba Berbers ba ne, asalinsu ba Bare-bari ba ne. So to an ce ai wannan ga abin da nake faɗa ɗazu kenan, Muhammad Bello ya faɗa cewa ai akwai Berbers ɗin, ai akwai Larabawa da zamansu da Berbers ɗin ne ya dawo da su, ya yi Berberizing nasu, su Larabawa ne asalinsu, amma kasancewansu da Berbers ɗin yau da gobe ya canja musu harshe, ya canja musu launi, suka zama Berbers ɗin. Kuma Abdullahi Ibn Khaldun a mukaddiman shi ya yi summarizing wannan maganan tun ƙarni na 14, inda yake cewa ai Berbers ɗin jikan Yokshan ne, Yokshan kuma yaran ɗan Annabi Ibrahim ne. To dama yaran Annabi Ibrahim bayan Annabi Ismail da Ishaq, akwai yaran shi Ishbak, akwai Zimran, akwai Yokshan, akwai Madiyan da sauransu, ‘ya'yan Ketura kenan. To su Berbers ɗin, Bare-bari ɗin, jikokin Yakshan ɗin ne, yaron Annabi Ibrahim wanda yake gidan Abara kenan, kuma wanda yake jikan Sham ne. Wasu suka ce a'a, ba yaron ba a nan gidan yake ba, su sun ce ai wannan fa muna duba asalin su Berbers ɗin kenan don mu gano ko za mu iya samun sarakunan Borno a cikin su, saboda idan mun ce ba wai kawai mu sa Sefawa cikin Sham ba ne, a'a, in muka sa su gidan Sham suka kasance Berbers ne, to lalle lalle to ƙarya ne kenan batu da ake su jikokin Sefawa ne, Saif Ziyazan ne, dan Saif Ziyazan Balarabe ne, ba Berber ba ne, ba Bare-bari ba ne. So ba wai to muna so mu san su Berbers ɗin ya asalin su, me ma ko su ma ɗin suna da alaƙa da Larabawa ne, muna so dai mu san cewa because in mun ɗauki maganan Ibn Khaldun a nan, kasancewar Berbers ɗin yaran Yakshan ne, descendants na Sham, to lalle suna gidan Sham. Wannan ba shi kaɗai ne buƙatar mu ba, akwai much more to say. Akwai wanda suka ce a wayannan jikokin Numan ne, ‘ya'yan Himyar, kuma ‘ya'yan Saba, kuma yaran Katan, wato mutanen Katan ne, jikokin Abir Abara kenan, wanda su ne Larabawan South Arabs wanda suna guraren Syria da Iraq.
Wasu ma sun ce a'a, ai su kai su jikokin Jalut ne, Goliath a turanci kenan, wanda zamanin Annabi Dawuda Allah ya bashi nasara akan shi ya kashe shi, duba da ƙarfin shi da tsoron shi da ake ji. Kuma Annabi Dawuda Allah ya bashi nasara akan shi don tabbatar da ayan Allah. To duk dai waɗannan suna nuna mana cewa ai su Berbers ɗin, in an ce Saifawa Berbers ne, kuma wannan ya nuna kasancewarsu yaran gidan Sham ne. To yanzu ga shi su Berbers ɗin, su bari-barin, su ɗin da kansu ma yanzu muna gano cewa bisa ga wayannan abubuwa da masana ilimi suka faɗa a kansu, su ma ɗin ba za ka bambanta su da Larabawa, saboda asalinsu su ma alamu ya nuna su Larabawa. In ma jikokin Yokshan ɗin ne, wanda ya samu daga gidan Annabi Ibrahim, jikokin Abir Abara, to in daga wannan ne ma ba za ka raba su da Larabawa, su Berbers ɗin kenan. Idan ma ka ɗauka su jikokin Numan ne, wanda yaran Ham ne, yaran Saba ne, kuma mutanen Katan ne, wanda Katan shi ma ina ga Katan ɗin shi ne ake kiran shi Yokshan. To kowannen ne ma su ma jikoki ne na gidan, su ma Larabawa ne. To duk wannan magana ya nuna cewa su ɗin su Laraba, su Berbers ɗin nan, su ba asalinsu su ma Larabawa ne wanda suka yi migrating daga Syria ko kuwa Yaman suka yi settling a Africa a wani lokaci mai nisan gaske, very very long ago. So akwai kuma wanda suke da wani theory na cewa a'a, su fa su Berbers bari-barin nan yaran Mizraim ne, Mizraim kuma yaron Kana'an ne. Ina ga yana ɗaya daga cikin yaran Kana'an guda biyar. To an ce ai su Berbers ɗin nan, bari-bari ɗin nan, yaran gidan Ham ne, tunda Kana'an yaron Ham ne, Mizraim yaron shi Kana'an ne. To in sun fito daga Mizraim, to lalle lalle ka cire su a cikin Larabawa. Wannan fa duk muna magana akan bari-barin ne, in Saifawa ma su bari-barin ne. Duk abin da muka faɗa da fari ya nuna cewa in ma su bari-barin ne ba abin damuwa, dan bari-barin asalin su daga Larabawa suka fita. To amma sai aka samu saɓanin abin nan, saɓanin haka daga wasu masana ilimi, suka ce a'a, su jikan su sun fito daga gidan Mizraim ne, yaron Kana'an, yaron Ham. Sai kuma ga na uku, su an ce su lalle lalle non-Arabs ne, Berbers ɗin nan lalle lalle descendants na gidan Ham ne. Kawai a cikinsu akwai kabila guda biyu, Kotoma da kuma Sanhaja, wanda su an yarda asalinsu Himyar ne. Saboda haka Berbers ɗin asalinsu gaba ɗayansu jikokin Ham ne. Kawai dai a cikinsu akwai kabila guda biyu, Katoma da Sanhaja, waɗannan gidajen asalinsu Larabawa ne daga Himyar. So waɗannan abubuwa guda uku ɗin nan, these three differing views of the origin of the Berbers were all recorded in the works of the leading genealogists of the early Islamic era and were no doubt well known to the Kanuri ulama. Wannan fa yana faɗa cewa idan fa wannan tsare-tsare na gane asali ɗin nan fa duka fa malaman Borno a lokacin su ma fa sun san da wannan, sun san da wannan ilmin, suna da ilmin, suna da wannan karatun. To saboda karkace cewa wai haka kawai suka ce wai Saifawa ɗin nan kaza ne ko wasu kaza ne, saboda ai karatun asalin mutum ko yanzu ma ana yi. Har yanzu akwai wanda yanzu misali gidan Imam Asil a Borno ɗin nan, ai an ce su ai jikokin Mu'az bin Jabal ne, har ma an yarda cewa akwai wasu abubuwa na tarihi da wanda yanzu su suke riƙo da su, a wannan gidan ne ke riƙo da abun wanda tun wanda shi Mu'az ya amfani da su. To, so ba sabon abu ba ne. So wa'yannan theories guda uku da muka faɗa ɗin ba wai sabon abu ba ne, ko a lokacin ma malamai na Borno wannan abu ne da suka sani. So saboda haka a cikin wannan gida ukun nan, wanne a cikin wannan school of thought, a cikin theories ukun nan da aka bayar, wanne ne ya fi ba da ma'ana, ya fi ba da explanation a kan Saifawa ɗin, ya fi ba da haske a kan wato cewa da suka yi su jikokin Saif Ziyazan ne kuma su Larabawa ne? Ina sake jaddadawa don a sani, wai don mutum ya ce shi Balarabe ko shi wane ba wani abu ba ne. Ai ba wani abu ba ne. Yanzu yanda mutanen zamanin nan suke, in ka ce mutum shi, wai me yasa aka damu ake ta wannan karatu yanzu? Ko mu ma abin da ya wannan karatun ya ɗauke mu kusan wato zama na uku ko na huɗu. To wai me yasa ake ta damuwa? In mutum ya ce shi Balarabe a bar shi mana, ko in ya ce shi, in ma ya ce ba da asali a bar shi. A'a, asalin mutum yana da nasaba akan abin da yake yi yanzu, halin da yake ciki yanzu. Ko kai ma yanzu da yau a ce maka ai kai jikan Fir'auna ne, ba so za ka yi ba. To so saboda haka wannan karatu da ake ba wai ana yin shi ne kawai don a gane duniyan ne, kuma dole ne in kana so ka yi nasara akan duniyan nan ka samu ilimi akan duniya, ya duniya take, ya ma tsarin duniya yake, wa'annan kabilu daban-daban, yare daban-daban da kake gani, ya aka yi aka samo su, ya aka yi aka samu wannan kabilan kuma wani kabila ya fito a cikinsu, ya aka yi aka samo ka kai da kanka, ya aka yi aka kai ga kanka kai ɗin, ya aka yi aka samo yaren nan da kake magana da shi, su waye suka soma magana, shi yare ma ta yaya aka gano shi, ya aka yi wa'annan sukan ji wannan harshen ba sa jin wani harshe. To duk wa'annan abubuwan dole ka sani in kana so ka yi amfani, ka zama more functional human being. Amma ba haka ba, kai kawai ka zo duniyan nan ne kawai kamar mutum ne ya je taro ya ta bacci har aka tashi a gurin taron, gangan jikin shi ya ji amma shi bai ji wannan taron ba. To haka ne in ka dawo duniyan nan baka san kai waye ba, baka san daga ina ka fito ba, kawai kallon abu, ya za a yi kai nasara bayan wasu sun fi ka sanin duniya? Ya za ka kai mu'amala da mutane bayan mu'amalan nan da ake yi ya jima, ya abu ne na shekaru ɗarurruka, tun da kai ba yau ka kai yau ka san da mu'amalan nan. To amma akwai wanda suka kafa ta, akwai wanda suka shirya ta, akwai. To saboda haka in kana so ya maka amfani sai ka san daga ina abun ya taso. To shine. So shine bari mu koma kan abin da muke faɗa. To a cikin wannan magana uku ɗin nan wanda duka dai mun yarda malaman Borno na lokacin sun sani, wanne ne ya fi ba da haske akan abin da muke so mu gane, wato asalin su sarakunan Saifawa? To lalle lalle wannan ya ba wa masana ilimi wahala, masana tarihi wahala, tun da har aka samu saɓanin magana daga gurare kusan uku, kuma in ka zurfafa bincike sai ka ga ma ya fi uku. Kawai wannan dan a yi summarizing ne Abdullahi Smith ya ɗauki wannan magana uku ɗin nan. So shi ne ya ce to ya aka yi kenan waɗannan malaman Bari mu ɗan ƙoƙarin gano ta yaya malamai nan suka yi suka warware wannan matsalar, wani maslaha suka amfani da shi gurin warware wannan matsalar. So abin da muke faɗa shi ne, kai, ko ma menene gaskiyan tarihin su bare-bare, wato Berbers kenan, ko ma menene gaskiyan, whether a ce su yaran Yakshan ne, whether a ce su yaran Nu'man ne, ko kuwa a'a kamar cewa da aka yi su ma yaran Mizraim ne, kawai dai Katoma da Sanhaja ɗin nan su ne waɗanda Larabawa ne, ko ma wannan ne, abu ɗaya da za mu yarda shi ne ba za ka iya raba tarihinsu da Larabawa ba. Certainly dole ne suna da influence na Larabawa a kansu. To za mu ga kuma influence ɗin nan ta ina ya zo. Misali, akwai sarkin Himyar wanda ake kiran shi Ifrikish Abraha Zulmanar. Wannan sarki ne, sanannen sarki ne a tarihi, mutumin Himyar ne, sarkin Himyar ne. Ifrikish ɗin nan akwai inda ma ake cewa ai sunan Afirka ɗin daga shi ne aka samu. Kawai dai malaman Afrocentric historiography suna opposing wannan, ba don komai ba saboda su suna ganin cewa suna ya za a ce asalinsu daga Larabawa ne, ai suna ga kamar ana take darajansu ne daga darajansu a fuskan tarihi. To an san dai cewa shi ya taho Afirka ta Syria, ya dawo North Africa ta Syria, kuma ya zo da expedition ne wanda Abdullahi Smith bai tabbatar mana menene wannan. So Abdullahi Smith bai faɗa mana wannan expedition ɗin ko na menene ba, amma dai an san cewa a tarihi an yi using kalma expedition ɗin na yaƙi. To ya zo kuma an yarda a wannan tahowan ya haɗu da Berbers ɗin, saboda su ne mazauna Maghrib, North Africa kenan. Ya dawo ta Syria. To ga wani wanda ya rubuta wannan tarihin, Ibn Khallikan, ya ba mu summary akan abin da genealogists suke faɗa a lokacin. Ibn Khaldun in his Universal History says Abraha Zulmanar succeeded his son Ifriqish. To Abraha Zulmanar succeeded his son, wato shi Zulmanar ɗin yaron shi Ifriqish ya ci gurin shi a mulki kenan, ko ya yi succeeding nashi. Ibn al-Kalbi says that Ifriqish was the son of Qais Bisayfi and brother to Harith al-Ra'ish, and that it was he who built in Maghrib the city named after him, Ifriqiya. Wato shi Ifriqish ɗin shi ne ya gina wani city, wata ƙasa a Afirka wanda ya ba da sunan, ya yi naming da sunan shi Ifriqish, ake kira kuma Ifriqiya. To which city he sent the Berbers from the land of Canaan. To zuwa wannan ƙasan kenan ya tura mutanen Berbers, wato jikokin yaran Kana'an kenan. On his passing close by them when Joshua had defeated them in Syria and slain a number of them. To a wannan yaƙin da aka defeating ɗinsu, an yi yaƙi a Syria, an kashe da yawa daga cikinsu. To a wannan lokacin ne shi Ifriqish da ya shigo Syria ya same su a wannan halin yaƙin, sai ya tura su Wannan ƙasa da ya buɗe ya ba da sunan shi Ifrikiya ya tura su. Wato ina ga a tarihin da yawancin ƙasashe sukan samu sunansu ne daga guraren sarakunansu. Yawanci misali yana da yawa irin wannan, ko Daula Usmaniya, Ottoman Empire, ai ya soma daga Usman ne. To daga sunan Usman ɗin nan ne har suka yi shekara kusan 700 ɗin nan da wannan sunan aka san su. So Ifrikish took charge of the few that remained and marched them before him to Ifriqiya, where he settled them. Yawwa, to a wannan faɗan waɗanda suka rage daga cikinsu, shi Ifrikiya ya sa su gaba har sai da ya dawo da su Ifrikiya. It is said that Jirsis was the king of that country. A lokacin sarkin wannan Ifrikiya ɗin sunan shi Jirsis. And that it was he, Ifrikish kenan, who gave the Berbers his name. Shi ne ya ba su sunan shi for on conquering the Maghrib, he heard their strange language and said, "How great is your gibberish," Barbera kenan, "for which reason they are called Berbers." Wato sunansu na Berbers ɗin nan, shi Ifrikish ɗin ne ya ba su, saboda da ya ji yarensu baya ganewa. To shi Barbar ɗin nan a yaren shi na Larabci yana nufin harce wanda ba a ganewa. To ko a nan ma Bahaushe ya samu baibai, ban sani ba. So daga nan kenan suna Barbar ɗin ya bi su, tunda ai mutane ne da an ci su da yaƙi, suna cikin halin wahala ya sinto su, bai san yaren su ba bare su san nashi. So iyaka abin da ya yi shine ya ce to sai ya ce ai wannan kawai ya ba su suna, ya musu lakabi da yanda wai ya san su, tunda bai gane yaren su sai ya kira su a Barbar. To sunan kuma ya bi su. When Ifrikish returned from his expedition to Maghrib, he left there Sanhaja and Kantoma branches of the tribe of Himyar. To da ya bar da dama tun da shi mutumin Himyar ɗin ne, a tawagan shi akwai mutane da ake kira Sanhaja da Katoma, waɗanda su ‘'yan Himyar ne, Larabawa ne. To da ya taho da su, da ya tashi komawa sai ya ƙyale su a Ifrikiya ɗin kenan, su Sanhaja da Katoma ɗin. To amma ya bar su cikin mutane da kenan ya kira su Barbar kenan. Amma su fa ba ɗaya ba ne, Barbar ɗin mutane daban, Sanhaja ɗin mutane daban, Katoma ma mutane daban. Kawai su Sanhaja da Katoma ɗin su Larabawa ne. To a nan mun yarda kenan Barbar ɗin, bari-bari ɗin, mutane ne na yaran Misraim, yaran Kana'an, yaran Ham. Amma a cikinsu akwai waɗannan biyu, Sanhaja da Katoma, wanda suka haɗu don wannan abun da ya faru. Kawai dai su waɗannan ɗin Larabawa ne. So says At-Tabari and Al-Mas'udi, Ibn Kalbi, Ibn Baihaqi da sauran geologist na zamani, su sun yarda da wannan batun. To yanzu a cikin maganganu uku da muka faɗa a fari na kasancewan ba su Barbar ɗin, kasancewansu ko yaran gidan Yakshan ne ko yaran gidan Nu'man ne, wanda duka yana kai su gidan Sham, a maganganu biyun kenan. Na ukun shine wanda su Barbar ɗin yaran Ham ne, yaran Ham ne, jikokin Ham ne. Kawai a cikinsu akwai Sanhaja da kuma Katoma wanda su asalinsu Himyar ne, Larabawa ne. Kawai an ta.
Da yake zama da suka yi, don labari da yanzu muka bayar, zama da suka yi a Ifrikiya, wanda suka toman sun biyo kenan Ifrikish sun dawo. To da ya tashi komawa ya bar su tare da Barbar ɗin nan. To yau da gobe sai aka tara su guri ɗaya, su Katoma ɗin da Sanhaja ɗin duka sai ake kiransu Barbar. To kenan in mun ce Bari-bari sarakunan Borno suna daga cikin wa'annan. To in muna so kenan mu kai su gidan Sefziyazan, wanda dole sai sun shiga gidan Sham, a gidan Sham ɗin ma kuma dole sai sun shiga Larabawa, ba wai Yahudawa ba, ba Barbar ba. Yanzu gashi mun samo cewa a cikin Bari-barin ai akwai Larabawa, wanda muna kan hanya kenan na zuwa mu ga cewa lalle lalle tunda an samu su Larabawa ne, akwai Larabawa a cikinsu, to ko ta su ne suka samu kasancewa suka haɗa asali da Sefziyazan. So za mu tsaya a nan kenan. Sati mai zuwa insha Allahu za mu ɗaura a kan wannan batun. Muna fatan dai ba saboda abu ne da ya ƙunshi maganganu da yawa, muna fatan ba a mixing up, ba a abun nan. Kuma dole in ƙara da cewa wannan karatu ne mai zurfi, mai yawa. Muna ƙoƙarin mu yi summarizing nashi, mu sa shi cikin harshe da za a gane, amma abu ne wanda mai zurfi, tarihi ne masu yawa, wasu dole sai mun tsallake, wanda kuma muke ganin sai mun tsaya mun yi, muna ƙoƙarin yi. To muna dai tunanin cewa ana ganewa. Sati mai zuwa insha Allahu za mu ɗaura a kai. Akwai tambayoyi da muke samu, kuma insha Allahu in mun tara su za mu zo mu amsa su bayan mun gama karatun nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.